Sajida, Sajida.
Mijina, abin ƙaunata, abin alfahari, don Allah ka daina jin tausayi. Kai ne abin tausayi ba ni ba. Wannan hawayen da kake ƙoƙarin sharewa ba suna zubowa ba ne domin raɗaɗin ciwon da yake lalura a jikina. Suna zubowa ne saboda raɗaɗin rabuwar da za ka yi da ni. Ina son tabbatar maka da cewa duk abin da nake faɗa maka gaskiya ne, mijina. Ta yaya za ka yi rayuwa bayan babu ni? Don haka ina son ka sani, sai babu ni za ka san cewa ni da nake lahira na fi ka gata. Mijina, ya zama tilas mu shirya wannan mutuwa. Ya zama tilas mu shirya wa rabuwarmu. Ɗan kama hannuna in tashi. Ɗan kama hannuna in tashi. Kaico, kaico. Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Da ma akan abin zai faru.
So yanzu ya kike jin ƙirjin naki?
Bayana ne yake min ciwo, sai kuma wuyana, sai kuma hannuna lokaci-lokaci yakan yi min ciwo, sai kuma ƙirji.
So ƙirjin naki yana miki ciwo ko da yaushe ne, irin ki ji ya riƙe ki haka, ko kuma ya kike ji?
Yana yawan zo min lokaci-lokaci amma kuma yana lafawa.
Okay. So ina ganin ki ci gaba da amfani da magungunan da na baki. So yanzu ma zan ƙara miki wani, da Allah ki kula ki ci gaba da amfani da su. Injiniya Kabir, ina ganin za ku iya tafiya.
To mun gode sosai, amma doctor, ya kike ganin yanayin, akwai ci gaba a cikin yanayin jikin nata kuwa?
Eh to, muna ci gaba da bincike, amma dai ta ci gaba da shan magunguna a kan lokaci. Da Allah kiyaye glucose.
Ke Sajida, Muna karatu da ke kina juya min baya.
To ai ina jin ki, Anti Shamsiya.
Duba mun wayan nan, wa yake kira?
Ba, kin ga Sadiq ne yake kiran ki.
Hello, sweetheart. Ina jin ka. Ok, yaushe za ka zo?
Ok, to shikenan, sai ka zo.
Anti Shamsiya.
Na'am.
Abba na nan da mami na sun dawo daga asibiti. Kar ki ce musu ina ciki.
Amma alaikum salam, anti. Sannun ku da zuwa ya.
Sai da ana ta karatu.
Ai wallahi yaya, ina koya mata abin da aka yi musu jiya ne a makaranta, kuma tana riƙewa sosai.
Lecturer gidan nan.
Ke ma Allah ka miki wanda zai dinga taimaka miki a jami'a.
Amin, anti.
Dama mu ai sai Shamsiya ta yi digiri da digirgir tukunna ma za mu aurar da ita.
Da Sadiq ne zai zauna ya jira ku sai bayan ta gama jami'a sannan za a yi auren?
To wake magana sa? Ai shawarar tsakanin ni da Shamsiya. Ko? Ko Shamsiya?
Yaya, ka ji ka da tsokana.
To ai shi kenan, ma ji magani. Ni fa har yanzu jikina wallahi yana min ciwo.
Ko?
To anti, ki tashi ki je ki dan watsa ruwa mana, sai ki kwanta ki bacci ko?
Ina ganin abin da ya kamata na ke.
Kamar ma dai abin naki da ɗan langwalangwal. Ke Sajida, kina so ki kashe momi ne?
A'a, ni da wasa nake.
Wannan wani irin wasa ne? Kan ƙara ganin kin irin wannan wasan. Ba kya gani ba ta da lafiya?
Ai ko da lafiya na kalau, irin wannan wasan haramun ne.
Mami, da Allah ki yi haƙuri, ban yi da niyya ba.
Na ji Sajida, amma da kin san halin da nake ciki da ba za ki min haka ba. Don Allah kake ƙara yi wani irin wannan wasan, kin ji ko?
Mami, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Tashi mu koma asibiti.
A'a, bar shi kawai, inda Allah ya sa ma ya lafa.
I'm not taking one risk again, but let's go back to the hospital.
Bilkisu, ya aka yi haka ne? Ya na ga baki ɗaya yanayin blood pressure ɗinki ya canza ga baki ɗaya lokaci ɗaya, ko wani abu ya faru ne bayan kun bar nan?
Wallahi dakta, yarinya ce ta bata tsoro da sunan wasa. Kawai shi kenan sai ta irin mutuwar tsaye.
Amma wannan abu bai yi daɗi ba. Wannan abun ai zai kawo matsala da yawa. Ya muna ƙoƙarin mu warware matsalolin da suke damun ki kuma sannan ana sake dawo da mu baya.
Kamar yaya mun dawo baya?
Kin ga dan Allah da Annabi ba na son ki dinga bin wani kwakwafi. Ki dai bari tunda dai likita ta ce za ta san abin da za su yi a kai.
Kada ka damu injiniya. Insha Allah komai zai dawo normal. Amma gaskiya saboda abubuwan da suka faru sai mun sake sababbin gwaje-gwaje saboda komai yanzu ya dawo sabo.
Ni fa Dr. Lare ban gane me kike bayani akai ba.
Da Allah da Annabi ki bar wannan magana, ki daina wani damuwa da sai kin ji wani kwakwafin me ake so a bincika a kai. Tunda dai ta ce za ta yi bincike su gano me akan wannan magana, ki bari kawai.
Oga, ashe haka tashi? Me yake damun ka ne?
Wani na kasa dai bacci ne kuma na rasa abin da ke damu.
Ko dai magana hanyar ne ya tsaya maka a rai?
Wannan ma ai an gama aikin aka an gyara kwalbatin yanzu an yi approving final payment din ma.
To yanzu abin da nake so da kai shine ka tashi kai na. In so sai mu karatun Qur'ani. Insha Allah na san abin da yake damun ka a zuciyarka Allah zai yaye maka shi. Domin ka san cewa dukkan tsanani na tare da yayewa.
Sa nake jin daɗin waɗannan shawarwarin naki.
Kana sha wallahi.
My honey.
Dakata, kar ka fara ce min komai, ina so in ji dalilin da ya hana ka zuwa jiya wurina.
Shamsiya kan wannan maganin ba mun riga mun gama ta a waya ba tun jiya.
Ba wani na sani ko wata ce ta tare min kai ta hana ka zuwa?
La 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 haram. Wallahi maganar da na gaya miki nan haka take, gaskiya na faɗa miki. Jiya na riga na gama shiryawa zan taho kenan, sai muka ci karo da Hajiya, sai ta aike ni gidan su baba. To kafin in dawo kuma dare ya riga ya abin da ya hana ni zuwa kenan.
Ba wani.
Ba ki yarda ba ne wai? To shi kenan, tunda ba ki yarda ba.
Dakata.
Da Allah da Annabi ki haƙuri.
Tashi tashi, ni dai har kawai so kake wasu tsaron wasu zo su ganka su ce kana durƙusa min?
To me abun kunya a ciki dan an zo an ga na durƙusa miki? Ai ba wani abun kunya ba ne ba na durƙusa gaban ki, wani abun kunya ne? Ai ba wani abu ba ne.
To na ji, tashi ni dai.
Kin amince kin yi haƙuri?
Na ji ya wuce. Sadiq,
Na'am Shamsiya.
me yasa wai koyaushe ina tare da kai sai in ji bana so in rabu da kai?
To ai naki kika sani. Ni ko da muna tare da ke ko ba ma tare da ke, duk lokacin da na tuna ki a cikin zuciyata sai in ji cewa lalle lalle na yi dace, na yi sa'an samun mace ta gari. Ina tsoron ranar da za a wayi gari a yi ƙoƙarin raba ni da ke. Ina tsoron wannan rana.
Mm. Ka daina faɗan wannan magana. Insha Allah ba abin da zai raba ni da kai. Insha Allah kai ne mijina, ni ce matarka har abada.
In Allah ya
Ah, Sadiq.
Ya yi sannu da zuwa.
Wai ke daga yau idan ya zo ku dinga shiga ciki kuna zama nan, kun ji ko? Kai ka zama dan gida. Eh?
Gaskiya ne.
Yawo. Madalla.
To yaya?
Gaskiya dai ni ɗan gata ne a gidan nan namu.
To ka tashi mu je.
A'a, kawai mu ƙarasa gidan nan. In ya so gobe na zo na shiga ciki.
Na'am, anti.
Na ga Sadiq ya zo. Wani kam me kike shiryawa ne akan maganar Sadiq?
Ani ba ni da wani shiri anti, shiri naki ne.
Shamsiya, kin ga ke mareniya ce. Ni na fi son ki auren, in yaso sai ki karatun ki a ɗakin mijinki. Kin gani ma haka ne, ko da shi Sadiq ɗin ne bai amince ba.
A'a, kullum ma shi yake damuna akan na cigaba da karatu saboda su ma duk 'ya'yan gidansu a ɗakin mijinsu suke ƙarasa karatu.
Yau wato kin ga shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Da ce za ki tuna lokacin da na sha wahala kafin na aure, ko da ke lokacin ke kina ƴar ƙarama. Yanzu abin da za a yi? Ba shi kayan shan ruwa, ni zan shiga cikin sha magani.
To,
Shamsiya, magana ku da Sadiq.
na'am, shi ya fara zuwa min da maganan ya ce zai turo magabatansa.
Shi kenan, Allah ya sa da mu za a yi.
Amin. Ni kam ba a ce ɗauko yaran nan daga makaranta ba ne?
An je ɗauko su.
A'a, anti?
Shamsiya, ɗauko waya ta ki kira min Kabir, ki sauri.
Sannu Bilkisu.
Yawa sani.
Za ki iya tashi? Bi a hankali. Yanzu me kike ji?
Da sauƙi, ba da wani matsala. Sai dai hannuna ne yana min ciwo.
Wannan ba damuwa. Mun san an yi scanning, so in aka kawo result ɗin za mu san me yake damuwa. Me yake faruwa da ke? Ina shi injiniyan yake? San da zuwa. Injiniya Kabir, ina ganin za mu riƙe ta a nan domin akwai gwaje-gwajen da muka yi, so muna so idan aka kawo mana results ɗin sai mun san me yake damunta.
Ni dai gaskiya na gaji da kwanciyar nan haka, mu tafi gida.
To amma Bilkisu, kika sani ko akwai abin da suka yi so su yi monitoring?
Gaskiya ne.
Ni dai gaskiya mu tafi gida ma dawo.
Shikenan, za ku iya tafiya. Amma da kun ji wani abu, so da Allah za a yi sauri a kira ni a waya, sai ku kuma gaggauta dawowa. Ba damuwa. Za ku iya tafiya. Ya hankali ki sauko. Sannu.
Lallai na ga jikin da yake tun daga shi na fito ki kira ni.
To ai ka san jikin da wani tashi yake yana sauka.
Allah ya sauƙi.
Amin. Ba dai wai na ka je ne ka tafi ka bar ni tun ɗazu.
A'a. Tafiya ne na barki, ai ba tafiya ne na barki ba. Gani ne ana duba ki yasa na je mota na zauna na jira ki. So ba na san a dame ki. Amma wai ina son tambaye ki, wai ake jikin ki tashi?
Shi kenan fa, daga murna kawai ciwo ya tashi.
Oh, da kyau. Shi ne kuma ake so a kashe mun jinin jikina. Ni fa na fa lura fa wannan Sajida fa tana da makamun barazana fa.
Dan ni na yi alƙawarin ma zan ba su gift.
A zan riga ki ba su.
Me za ka ba su?
Me zan ba su? A ya zan yin gaya miki ki mun shiga sauri?
Ai shi yasa nake ƙaunarta. Saboda shi yasa ma nake so ita zan ba wa giftin, saboda ita ke ɗawainiya da yaron nan.
Eh. Kuma fa kin ga haka ne, Shamsiya fa ita ta cancanta da wannan yabon mai yawa. Gaskiya ne. Musamman ma da suka samu kanwar uwa da take kula da su irin Shamsiya.
Wallahi kuwa. Yauwa, ka ma tuna min. Saurayin Shamsiya Sadiq ya ce yana son ganin ka.
To shikenan. Ya ba da lokaci ko?
A'a, no, bai bayar ba.
To shikenan. Kula fa ni kin san fatukin matar nan.
Haba, da kai ka koya min ai.
Ya Kabir, dama akan maganar Shamsiya ne nake so in yi wasu ɗan tambayoyi.
To ina ji.
Dama so nake in tabbatar tukuna shin an yi mata miji ne ko kuwa kafin in sanar da iyayena.
To gaskiya ma sai kamar yadda ka sani ko kuma wataƙila ta gaya maka. Ita dai Shamsiya cousin ɗin matata ce. Kuma ni nake riƙe da ita. Iyayenta sun mallaka min ko in ce sun ba ni wuƙa da nama akan dukkan lamarin rayuwarta. Ko aure ko na. Saboda haka a kuma ɓangaren masu zuwa neman aure gaskiya ba mu san kowa ba sai kai. Saboda haka abin da nake so da kai shine ka ci gaba da zuwa kana neman aurenta. Amma da hali ka kawo kuɗin aurenta gare ni, insha Allah ba za a samu wata matsala ta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ya Kabir. Na gode ƙwarai.
Alo, Dr. Lare? Barka da aiki. Dr. Lare, wannan kira da kike min da gaggawa ko result ɗin da ya fito?
Shi ne ya fito.
Okay. To bani.
Kafin na baka, akwai bayanin da nake so na maka tukun.
To.
To, Injiniya Kabir, ka san dai kai musulmi ne, kuma ya kamata a ce dukkan musulmi ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma ya san komai Allah ne yake yi. So kai haƙuri da abin da zaka gani a result ɗin nan.
To amma Dr. Lare, me a cikin wannan result ɗin da ake wannan maganganu?
Zan baka yanzu ka duba ka gani. Gashi. Kai haƙuri. Ka san komai na Allah ne. Shi yake da ikon sarrafa komai a lokacin da ya so.
My dear, yau na ka shigo haka sakaka. Ko dai mun yi maka wani laifi ne wanda mu ba mu san shi ba?
Ba ku yi min komai ba. Sannan kuma ba ku buƙatar ku ji abin da yake damu.
Amma a iya sanin zaman da na yi da kai shekara da shekaru, ni ban taɓa ganin ka tunkaro gida a haka ba, wanda har zuciyarka bai maka sanyi ba. Wai shin me ya gagari Kundila ne yau wanda ni ban san ta ba? Ka faɗa min abin da yake damun ka. Ya kamata na san baƙin cikinka kamar yadda muke na san farin cikinka, kuma haka ya kamata na san baƙin cikinka. Don Allah ka sanar da ni, da Allah mu raba baƙin cikin da yake damun ka, don bai dace a ce kai kaɗai za ka ɗauka ba. Ya kamata a ce muna raba farin ciki tare, kuma haka za mu raba baƙin cikinka tare.
Wata mata aka bani labari. Za ta mutu a hannun mijinta amma ba zai iya mata komai ba.
Wata mata, ka san ta ne?
Na san ta.
Kuma musulma ce?
Kwarai da gaske musulma ce.
To ka san mijinta?
Sosai, farin sani ma kuwa.
Yana yabanta ne ko kuma baya yabanta?
Yana yabanta ƙwarai da gaske, don yana nuna ba wadda ta fi ta kirki a matan duniyar nan.
To kawo kuwa idan har yana yabanta, to ai ko mumina ce. Kawai abin da ya kamata ya shine taya ta farin cikin wannan abin da ya faru da ita, ba wai ya taya ta baƙin ciki ba.
Kamar ya?
Tunda ka ce mijinta yana yabanta, to kawo ko mumina ce. Mutuwa kuma ga mumini hutu ce. Da haka yanzu abin da ya kamata a yi mata shine a taya ta da addu'a ta cika da imani. Bai kamata a ce ana nuna mata alamun ɓacin rai ba. Farin ciki ya kamata a taya ta da shi.
Wannan haka yake, antin gidan nan.
Yanzu dai ka tashi mu je ka watsa ruwa domin ka samu sanyi.
To shikenan.
Sanda wuta. Amma da alama wannan aikin da kake a yanzu ya hana ka walwala.
Amma dai ka shiga zuciya.
Amma kuma ai bai kamata a ce wannan lamarin yana saka damuwa ba. In dai akwai wani abu ka sanar da ni.
Ko kusa ba.
To shi kenan. Dama saurayin Shamsiya, Sadiq, ya ce zai turo magabatansa su kawo kuɗin aurenta.
Dakta, tun daga wannan ranar har zuwa wannan lokacin kullum sama kuma ake yi. Wai me mafita ne akan wannan al'amari?
Injiniya, a ka'idar aikinmu ƙarya haramun ne. Abin da na gaya maka shine gaskiya al'amari. Saboda haka kullum shi zan ci gaba da maimaita maka. Ba za ta iya ci gaba da rayuwa ba. Kuma abu zai kasance nan ba da jimawa ba.
Shamsiya, gaskiya akwai ki da ƙoƙari. Har kin gama shirya Salima? Na ga abincin su ma akan dining table is ready.
Eh wallahi. To ai gwara su dinga tafiya makarantar da wuri ko kada su makara. Tashi mu je wurin karyawa ko? Ke ma ki je su je.
Wai. Kira man doctor. Ka zo kai ni gurin likita. Na Shamsiya. Kirawo Shamsiya.
Sannu. Zauna. Cikin ne?
Sajida, Sajida,
Dan me zaki ba wa patient file ɗinta ta karanta? Bayan kin san halin da ciwon ta yake ciki.
I'm sorry doctor, wallahi ban san za ta buɗe kuma ta duba ta gane abin da yake ciki ba.
Wannan ba hujja bace. Sakaci ne kawai. To ki sani, idan ta mutu haƙƙin ranta yana kanki.
I'm sorry, ba da gayya ne ba.
Ya muna ƙoƙari akan baiwar Allah. Ga yadda za mu shawo kan al'amarin nan har lokacin da al'amari zai kasance ya faru. Za ki zo ki ɓata mana al'amari lokaci ɗaya. Kina so ki ɓata mana sunan hospital ɗinmu ne? Jaki.
Tina, me yasa ka ɓoye min bayan ka san cewa mutuwa zan yi?
Waye ya gaya miki mutuwa zaki? Kuma Bilkisu, babu wani mahaluki da zai san lokacin da wani mahaluki zai mutu.
A'a Tina, kada soyayya ta sa ka ka manta ka'idar ka koma yaudara. Mutuwa tana kan kowa. Kowa lokacinsa yake jira. Don yanzu mutuwa ta riske ni, kawai abin da nake so da kai shine ka gafarta min.
Bilkisu, tuntuni na gafarta miki, kuma ina tabbatar miki da cewa kina cikin salihan mata.
Alhamdulillah. Kuma burina na ƙarshe yanzu shine don Allah ka auren mace wacce za ta riƙe min amanar 'ya'yana sannan kuma ta riƙe min amanar ka.
Haba Bilkisu, ai babu irin wannan mata a duniya. Sun ƙare, dama ki kaɗai ce kika rage. In kin tafi kuma babu wata.
A'a, mijina akwai. Akwai, ai yanzu da akwai kuma kana tare da ita.
Wace ce ita wanda ban san ta ba?
Shamsiya ita ce matar da nake so ta maye gurbina.
Shamsiya? A'a, haba. Haba. Ai ba zai yiwu, ba zai yiwu ba. Ki tuna fa Shamsiyar nan fa ni ya ba da aurenta. Kuma ya za in dawo aure ta da kaina? Ya kike tunanin iyayen Sadiq za su kalle ni?
Yanzu ba maganar Sadiq ba ne, mu muke buƙatar Shamsiya. Da haka idan har kana so ka ga farin ciki na shine ka je ka yi mata magana. Domin shine zai sa hankalina ya kwanta sannan kuma na samu kwanciya a kushewata.
Ya kike tunanin zan tunkari Shamsiya da wannan magana? Ko kin manta cewa a matsayin waliyinta nake? Kuma ya zan yi da wannan yaran Sadiq?
A yanzu mu muke buƙatar Shamsiya, shi kuma son TDP, kaga ko sawun giwa ya taka na raƙumi. Idan har kana son ka ga farin ciki na shine kawai ka amince da Shamsiya. Maganar walicci kuma ba uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita ba.
Yaya, sannu da zuwa. Ya jikin Anti Bilkisu?
Kwashe kaya ne?
Eh, ina kwashewa.
To ɗan tsaya, ina so za mu yi magana da ke.
Me ya faru da ita ne yaya?
Ba komai. Abin da yasa nake so zan yi magana da ke shine abin da zan furta miki a baki na ni ma kaina mamaki yake ba da nake furta shi. Sai dai idan kika yi la'akari da yanayi na rayuwa, wannan abin ba komai ba ne.
Yaya, wani abu ne ya faru da antin? Me ya same ta?
Ina so zan miki wasu tambayoyi. Shin za ki yi wa antinki biyayya irin ta sadaukarwa?
Gaskiya a yadda nake ji a raina yaya, zan iya mata kowace irin biyayya.
Maganar Sadiq nake so zan miki.
Yaya, ai in dai maganar Sadiq ne na amince.
Shikenan. Ina so ki je asibiti wajen antinki. Ki mata wannan bayanin da kika yi.